To, ‘yan uwana mata, ga wani magani mai taken ɗan aikin hajiya. Wato ɗan aikin hajiya magani ne da yake da sirrora da laƙanona daban-daban. Magani ne wanda wani mashahurin bawan Allah mai son ci gaban mata ya haɗa. Magani ne wanda aka tantance, aka tabbatar da ingancin shi da aikin shi kafin a kawo tallar shi. Daga kamfanin Babangida S Naira likitan mata. Duk da na ga 'yan kasuwa sun fara kwaikwayar shi suna yi, to amma da yake mata sun riga sun san maganin Babangida S Naira likitan mata, shahararren dafta mai sharewa uwar gida, amarya, 'yan mata, zawarawa da shi kan shi mai gida hawaye, ba su sayan magani na wurin kowa sai a wurina, sai ko wasu jami'ai waɗanda suka sara daga wurin mu in na ce a siya, na yi wa mutum talla ana siya. To wannan magani ne ingantacce mai suna ɗan aikin hajiya. Ɗan aikin hajiya an sarrafa wannan magani bisa ilimi da hikima da nasibi. Kun san an ce magani ilimi ne. Wato wannan magani ne na ban mamaki, magani ne na gaske na ƙwarai wanda yar uwa na kaɗan ki gagayya. Hasali ma ba gaba ɗaya za ki shanye shi ba, baki isa ba, kasa shi za ki sha. Yar uwa ki ga tsira da wasali sama, ki ga yanda yar uwa yanda kika san kin sa kaca kin ɗaure, in kika sa ya giya kika ɗaure bunsuru ko rago kika ja ya isa ya juya, za ki ja shi ki sarrafa shi yadda yake so. To wannan maganin da ikon Allah babu cutarwa, ki gwada ɗan aikin hajiya ki gani. Yar uwa zai zama kamar ATM mashin, sai dai ki sa da kin saka kati ki ciro kuɗi. Yar uwa, za ki ta karɓar dala in mai gidanki don ne yana riƙa dala, za ki karɓi nerori yan dubu dubu ba canji, dubu iyaka canji. Wannan magani yana da kyau, yana da inganci. Ina roƙo dan Allah dan daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan kin kalla ki tuttura wa wasu mata, domin duk wacce ta siya ya zamo silar kai ƙarshen matsalar ta dalilin ki, ki ma za ki samu lala, kina da kamishi wurin Ubangiji. Magani da aka haɗa bisa ilimi, ba yaudara ko damfara ko shirka ko kauce ma hanyar Allah. Magani da aka haɗa bisa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, magani mai kyau, har ni'ima da ruwa da ɗan karen daɗi, ki ƙara daɗin da zaki susutar da shi ya rikice ya ta ihu ya fita hayacinsa. Sannan in ni'ima ce ma yar uwa zai ƙara miki ni'ima ƙwarai da gaske da daɗi, sai an gwada akan sanna ƙwarai. Bye bye.